Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Alƙawari na kashi na uku wadda Abdulrahim Yusuf Bulangu ya rubuta, ni kuma Bashir Abdulaziz Bulangu nake kawo muku shi, sai ku biyo mu a cikin labarin. Assalamu alaikum. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya na tsaya inda Bilkisu ta ce ku tashi na kai ku gida. Na dube ta da sauri da na ji ta ce mu tashi ta kai mu gida. Wanne gida za ki kai mu bayan kin tabbatar ba mu da gida? Na ce da ita ina kallon ta. Ta yi murmushi sannan ta ce kar ku damu. Wannan gidan da kuka fito da shi za ku koma ku ci gaba da zama. Ba mu yi wani musu ba, muka tashi gaba ɗayanmu muka shiga cikin motar, ita kuma ta sa motar ta giya muka nufi gidan. Ba mu ɗau wani lokaci mai tsawo ba muna tafiya sannan muka ƙaraso ƙofar gidan. Kayanmu suna nan kamar inda muka bar su. Bayan mun fito daga cikin motar sai muka fara tattara kayan namu muna higar da su cikin gida. Bilkisu ma ta kama wani kayan domin ta taya mu shigarwa. Na dube ta nace haba Hajiya, da kin bari mu ma ai za mu shigar da su. Bilkisu ta dube ni ta yi wani murmushi mai ɗauke da alamomi masu yawa a gare ni sannan ta ce kar ka damu dan na taya ka aiki, domin ni ma akwai lokacin da zan buƙaci ka taya ni aikin. Tana magana tana dariya a haka har muka ƙarasa saka kayan cikin gida. Muka zauna dukkaninmu muka fuskanci juna sannan muka ƙara yi wa Bilkisu godiya a bisa abubuwan alkhairin da ta yi a gare mu. Sannan na ƙara da cewa Hajiya, nawa za mu ke biya duk wata? Ta dube mu ta yi murmushi sannan ta miƙa min takardun da ke hannunta na shaidar mallakin gidan. Sannan ta ce ga gidan nan na mallaka muku shi har abada. Sannan kuma ta sake buɗe jakar hannunta ta zaro wasu kuɗaɗen ba adadi ta miƙa min ta ce ga wannan ka riƙe a gunka, kuna ɗan siyan abin da za ku ci kai da mahaifiyar taku, ni kuma zan wuce gida, nan da jibi zan dawo gare ku. Ta tashi ta kama hanyar ƙofar gida, ni ma na bi ta sannan ta tada motar ta ta tafi ta bar ni a gurin ina ta sake-sake da tunanin irin wannan taimakon da ta mun. A haka na juya na koma cikin gida. Bayan kwana biyu da faruwar wannan al'amari, da yamma sai ga ta ta ƙaraso a cikin motar ta. Tana zuwa ta tsaya a lokacin ina ƙofar gida a zaune ina jiranta. Tana zuwa ta tsayar da motar tata ta fito, amma a wannan karan ba alamar walwala a tare da ita. Cikin sauri na ƙarasa gare ta na dube ta da alamar fargaba. Na ce da ita Bilkisu, me ya faru gare ki? Naga kamar ba walwala a fuskar ki. Bilkisu ta dube ni sannan lokaci guda ta fashe da kuka mai matuƙar ban tausayi. Sannan ta ce Abdulrahim, auren dole za a min. Na yi saurin dubanta a tsorace na ce auren dole kuma Bilkisu? Kai kawai ta gyaɗa min alamar haka zancenta yake. Sannan lokaci guda ta buɗe murfin motar tata ta shiga sannan ta buɗe ɓangaren mai zaman banza ta min umarni da na shigo motar tata nima. Ban jira komai ba na shiga na zauna, ita kuma ta tada motar gami da sa mata giya ta sha kwana muka fice daga layin unguwar tamu. Ba wata tafiya muka yi mai nisa ba ta tsaya sannan ta juyo ta dube ni har cikin idanuna. A lokacin ni kuma na sake ƙare mata kallo. Fara ce mai matuƙar kyau, kai da ganinta kaga 'yar fulanin asali. Hanci gami da bakinta madaidaita ne, gashin kanta baƙi ne wanda ya zubo har gadon bayanta. Abdulrahim, na ji ta kira sunana. Na yi sauri na dawo daga tunanin da nake na dube ta sannan na ce na'am Bilkisu. Duk da kasancewar tana cikin baƙin ciki sai da ta yi murmushi saboda ganin irin kallon da nake mata. Sannan ta fara yi min magana da 'yar siririyar muryarta mai daɗin ji ta ce Abba na wani irin mutum ne wallahi Abdulrahim, saboda idan ya kafe a abu to babu wani wanda ya isa ya ce zai taka masa birki a cikin lamarinsa. Hakan ta sa sai abin da ya ga dama yake yi, babu wani daga cikin 'yan uwansa da ya isa ya ba shi shawara ya ɗauka idan har ba goyon bayansa yake ba. Bilkisu ta numfasa daga maganar da take ta dubi titin da muke tsaye, motoci game da babura sai famar wucewa suke yi.
Ba ko mutum ɗaya da ya dubi inda motar mu take, bare har ya gane ko su waye a ciki. Ta dawo da dubanta gare ni sannan ta ce, ganin haka ne yasa abba na ya ce ya ba da aurena ga ɗan gidan abokinsa Alhaji Yahuza mai suna Mubarak. Na yi iya bakin ƙoƙarina na nuna mahaifin nawa cewa ni ba ƙaunar Mubarak nake ba, wato ɗan gidan abokin nasa, amma sam ya ƙi yarda da batuna. Mahaifiyata ta sha samun abban namu akan cewa ya haƙuri ya bar maganar auren nan tsakanina da Mubarak, amma kwata-kwata ya ƙi yarda da maganar mu. Hatta ƙannan abban namu sun same shi da batun maganar, amma ya ƙi amincewa. Bilkisu ta yi shiru a karo na biyu, idanunta suka ciko da ƙwalla kamar ta yi kuka, sannan ta ci gaba da maganarta, bakinta yana sassarfa. Ta ce, yanzu maganar da nake maka, jibi ne za a ɗaura aure na da Mubarak, duk da cewa bana ƙaunarsa. Lokaci guda ta fashe da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Wannan karan nima ta bani tausayi matuƙa. Na dube ta cikin ƙarfin zuciya sannan na ce, haƙuri zaki, Bilkisu. Kyan ɗa nagari bin maganar mahaifansa, don haka ki daure ki bi su, ki amince da maganar da suka yi a kanki. Ki yadda a ɗaura aurenki da Mubarak ɗin tunda ya so haka. Bilkisu ta yi saurin juyowa a gare ni ta ce, haba Abdul, ya kake ƙoƙarin tura ni zuwa ga halaka? Don ko tantama ba na yi auren Mubarak halaka ne a gare ni. To amma kai kuma na kana so kai ma ka bi bayan mahaifin nawa. Na dube ta har cikin idanunta sannan na ce, Bilkisu, ni ba wai cewa miki na yi na bi baya na goyi baya akan a yi miki auren dole ba ne, a'a, kawai dai ni na san duk wanda yake bin maganar mahaifansa to insha Allahu ba zai wahala ba nan duniya da kuma lahira. Kuma ni ina da tabbacin mahaifinki ba zai taɓa yin zaɓen da ba alkhairi ba ne a gare ki akan batun aure. Abdulrahim, wallahi son sa ne bana yi ko kaɗan, ban taɓa jin ina ƙaunar Mubarak ba. Bilkisu ta sake faɗa min, idanunta sun yi jajir saboda ruwan hawayen da ya yi ta zuba daga ciki. Kar ki damu Bilkisu, da sannu zuciyarki za ta saba da shi. Ni dai shawarar da zan baki a nan shine ki bi maganar mahaifanki, kar ki yarda ki saba duk wasu dokoki da umarnin da suka gindaya a kanki. Idan har kika yi haka to kuwa za ki ji daɗi duniya da lahira, na ce da ita. Shikenan Abdul, na gode da shawarar da ka bani, insha Allahu zan yi ƙoƙari na ga na yi amfani da ita, don haka ba zan taɓa mantawa da kai ba har ƙarshen rayuwata, Bilkisu ta ce da ni. Bilkisu, ai ni ne ba zan taɓa mantawa da ke ba tsawon rayuwata, kamar yadda ba zan taɓa mantawa da Nuratu Tashir ba, don kuwa kun yi taimako a gare ni wadda duk wasu sauran 'yan uwa da 'yan unguwarmu suka gagara yi mana shi, ni ma na ce da ita. Wa ya ce kuma Nuratu Tashir? Bilkisu ta tambaye ni tana kallo na. Nuratu ta min taimako kamar yadda ke ma kika taimake ni, domin akwai wata rana da mahaifiyata ba ta da lafiya lokacin kuma ba kuɗi a gare mu. Na kwashe labarin duk taimakon da Nuratu ta min da kuma rasatan da na yi tun daga ranar da ta taimaka min ban sake ganin ta ba, na faɗa Bilkisu. Gaskiya ta taimaka min kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske, Bilkisu ta faɗa lokacin da ta tayar da motar tata, sannan ta dubi ta ce, shikenan Abdul, ni zan tafi, sai kuma abin da hali ya yi. Shikenan Bilkisu, na gode da irin taimakon da kika yi mana, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, na ce da ita. Lokacin da na buɗe murfin motar na fito waje, ban yi wani mamaki ba da na ji hawaye yana zuba daga cikin idanuna. Shikenan Abdul, sai wata rana, Bilkisu ta ce game da fusgar motar tata ta wuce da gudu ta bar ni a gun ni kaɗai. Na jima a gun ina tsaye game da tunanin taimakon da Bilkisu ta yi mana, sannan na kama hanyar komawa gida. Ina tafiya ina sake-sake a zuciyata, da haka har na ƙaraso layin da zai shigar da ni cikin unguwarmu. Tun kafin na ƙarasa ƙofar gidan namu na ga wata haɗaɗɗiyar mota a tsaye a ƙofar gidan namu. Na haka na ƙara sauri don na ƙarasa na ga ko waye mamallakin motar. Ina zuwa na yi saurin shigewa gida. A tunanina ko Nuratu ce ta dawo, matar da ta yi min taimakon farko na rashin lafiyar mahaifiyata. Numfashina na soma nema na rasa daga ƙarshe, kuma sai idanuna ya fara nuna min ɗaya a huɗu sakamakon yarinyar da na yi arba da ita a zaune a kan tabirma, wato Amina A. Ladan, ƙanwar abokina ɗan Fulani. Haka kuma tsohuwar budurwata tun kusan muna yara suka tashi daga garin, daga ita har mahaifanta, sakamakon canjin wurin aikin da mahaifinta ya samu. A da har mahaifana sun yi min kamun Amina tun kafin mahaifina ya rasu, ma'ana sun nema min aurenta ko da.
Ta girma. Mahaifanta kuma sun amince saboda ganin yadda muke son junanmu tun kafin mu gama girma. Mun yi soyayya da Amina sosai, don kuwa har na ɗaukar mata alƙawari da cewar idan ita zan aura. Haka ita ma ta ce duk rintsi da tsanani tana tare da ni. Duk da cewar mahaifinta yana da ɗan arziki tun a lokacin ma, amma hakan bai sa ta lura da matsayinta ba. Ya kasance kusan kullum muna tare da ita, ko da aike na aka yi to tare za mu je. Ba zan manta ba, na yi wata rashin lafiya da na kusan mutuwa, to a lokacin Amina ta damu sosai, don kusan kullum a gidanmu take tana kula da ni, tana kuka. Yawan tunani da kuma damuwa su ne suka taru suka haifar mata da ciwon zuciya wanda yake tashi lokaci-lokaci, musamman idan aka ɓata mata rai. Ana haka sai mahaifinta ya samu canjin aiki zuwa Kaduna. Amina ta nuna iya damuwarta akan rabuwar da za mu yi da ita. Na yi iya bakin ƙoƙarina ni da mahaifana da mahaifanta akan ta yi haƙuri, za ta na zuwa lokaci-lokaci gare ni, da haka har ta amince suka tafi. Tun daga ranar da suka tafi ba mu sake ganin ɗuriyarsu ba, kimanin shekara 5 kenan, sai yau da na ganta a cikin gidan namu. Na yi sauri na ƙarasa gare ta na zauna, muka ƙura wa juna ido ni da ita. Babu wanda ke ko ƙiftawa. A haka sai da muka ɗau dogon lokaci, daga ƙarshe Amina ta yi murmushi game da kawar da fuskarta, sannan ta ce, "Abdul, ka gane ni kuwa?" Na dube ta na yi murmushi na ce, "In akwai fuskar wadda ba zan taɓa mantawa ba, to kuwa ke ce Amina, don kuwa ko shekara nawa muka yi ba mu ga juna ba, ai ba zan manta da ke ba Amina." "To yanzu ina alƙawari na?" Amina ta tambaya tana murmushi. Shiru kawai na ɗanyi zuwa wani lokaci, sannan na ce, "Alƙawarin ki yana nan. Yanzu Abdul, kana nufin har yanzu baka da budurwa, kana jira na kamar yadda ni ma nake zaman jiran ka?" Amina ta kuma tambaya ta. "Eh, gaskiya ba ni da budurwa," na ce da ita. Ina kallon ta haka muka ci gaba da labaranmu na irin masoyan da suka jima ba su haɗu ba. Daga ƙarshe Amina ta ce, "To dama Abdul, na zo ne akan maganar aure na da kai, ina fatan ka shirya." Na yi sauri na dube ta sannan na ce, "Eh, to gaskiya ban shirya ba, don ko gida ba ne, balantana har kuma na samu kuɗin da zan sayi kayan auren da su." Amina ta dube ni ta ce, "Kar ka damu, duk wannan ba wata matsala ba ce mai girma, insha Allahu za a san hanyar da za a bi a magance ta. Wai Nabila ƙanwarka ta gama makarantar kuwa?" Amina ta juya akalar hirar tamu da tambaya. "Eh, ta gama Amina, sakamakon yan wasu matsaloli na rashin kuɗi shine yasa bata ci gaba da karatun nata ba. To amma in Allah ya yarda a wannan shekarar za ta ci gaba idan har na samu kuɗi." "Abdul kenan, kar ka samu damuwa, idan har aka kan matsalar kuɗi ne ka kwantar da hankalinka, ni na amince zan ɗauki nauyin karatunta. Haka kuma maganar gidan ma zan yi wa dad ɗina ya saya mana sai mu tare a ciki. Kai dai kawai ka kwantar da hankalinka, ni kuma na ɗau nauyin komai da ake buƙata na kayan auren, ni ce zan siyo maka na baka," Amina ta ce. Na ɗaga kaina na dubi mahaifiyata da ƙanwata da suke zaune a can nesa kaɗan da mu, sannan na maida duba na ga Amina da na ji ta ce ta ɗauki nauyin komai har na gidan da za mu zauna a ciki. Nan take zuciyata ta tuno min da Bilkisu, yarinyar da muka rabu da ita ɗazu tana kuka akan auren dolen da za a yi mata, wadda ita ce ta biya kuɗin hayar da ake bin mu gami da saya mana gidan gaba ɗaya. Na kuma tuno da Nuratu, yarinyar da ta taimaka ta biya maƙudan kuɗaɗe da aka yi wa mahaifiyata aiki a lokacin da muke cikin mawuyacin hali. Mata uku kenan da suka taimake ni, na ji zuciyata ta sanar da ni. Tun kafin na buɗe baki na yi magana, na yi ma Amina magana, na ji mahaifiyata da ke zaune a can nesa da mu ta ce, "Mun gode yar na, Allah ya saka miki a bisa wannan taimakon da kika yi a gun ɗana, Allah ya biya ki na mafificinsa." "Haba mama, ba wani abin godiya a nan dan na yi wa Abdul haka, saboda ai ko ba soyayya tsakanina da shi to ni mai yi masa komai ce, ko dan zaman mutuncin da muka yi da ku a da can baya, haka kuma ko dan abotar da ke tsakanin Abdul da yayana ɗan Fulani," Amina ta ce lokaci guda. Na dubi Amina sannan na ƙara mata godiya akan godiyar da mahaifiyata ta yi mata, sannan na ce, "Amina, ina labarin abokina ɗan Fulani kuwa?" "Yana Turai yana karatu," ta bani amsa a lokacin da take ƙoƙarin ciro hannunta a cikin jakarta. ‘Yan dubu dubu na yi arba da su, sannan ta miƙo min ta ce, "To Abdul, ga wannan ka kama sana'a da su, kana ɗan samun abin da za ka na kashewa. Ni kuma zan koma gida Kaduna yanzu." Na dube ta sannan na dubi kuɗin, na buɗe baki zan yi magana, ta yi sauri ta rufe bakina da hannunta ta ce, "Ba na buƙatar godiya a gare ka Abdul, ta haka ka ɗauki kuɗin kawai." Tana faɗa ta miƙe tsaye, sannan ta dubi mahaifiyata da ƙanwata Da ke zaune ta ce, "Mama, ni zan wuce, sai nan da sati ɗaya zan dawo." Tana faɗar magana ta yi waje, ni kuma na take mata baya. Bayan mun je wajen ne na sake mata godiya sosai a bisa abin da ta min, sannan muka yi ban kwana da ita ta tafi. Tun daga ranar na kama sana'a da kuɗin da ta bani. Haka kuma duk bayan sati ɗaya sai ta zo gare ni tun daga Kaduna, har maganar aure na da ita takan kama, dan har an gama komai tsakanina da ita. Wata rana ina kasuwa kun sana'ata, sai na ji wayata tana ƙara, ma'ana wani yana son magana da ni. Ina ciro wayar na ga Amina ce ke kira na. Na yi sauri na ɗaga na kara a kunne na. Tun kafin na yi magana ta ce, "Abdul, yau a Bulangu zan kwana, dan gani nan na kusan zuwa ƙofar gidanku." "To, ina zuwa," na ce da ita da sauri, lokacin da na tare ɗan acaɓa na hau don ya kawo ni gida. Tun kafin na ƙaraso ƙofar gidan na tsayar da ɗan acaɓa, sannan na tako da ƙafata. Ban ma gama ƙarasowa ba na hango motoci guda uku a tsaye a ƙofar gidan. Haka kuma 'yan mata uku na gani a tsaye, kowace a cikinsu tana jingine a jikin tata motar. Sun yi higa ta kecire ni, kai da ganin su kasan kyawawa ne na ƙarshe. Wankan da suka yi game da kayan da ke jikin kowace ya yi daidai, ko kuma na ce ya dace da kalar motocinsu. Mace ta uku da na fara ganewa ita ce Nuratu, wadda ta biya kuɗin magani ga mahaifiyata. Wankan da ta yi a wannan ranar ya gama yi mata kyau, domin wata haɗaɗɗiyar atamfa ta sa mai matuƙar kyau game da wani haɗaɗɗen takalmi. Sai kuma Bilkisu da ta saya mana gida game da biyan kuɗin hayar da ake bin mu. Ita ma wannan karan ta yi wanka na kecere ne, domin wata doguwar riga ta sa mai adon fulawoyi da kyawawan duwatsu. Kasancewar ta Fulatana, hakan ya sa kayan ya yi matuƙar yi mata kyau. Ta rufe fuskarta da wani ƙaton baƙin tabarau. Sai kuma mace ta uku, wato Amina, wacce tun muna yara mahaifanmu suka yi alƙawarin ɗaura mana aure da ita. Haka kuma a dalilina ta haɗu da ciwon zuciya wanda yake ta tashi lokaci-lokaci, musamman idan aka ɓata mata rai. Ita ma ta yi shiga kamar ɗawisu ko kuma wata gimbiya, fuskarta sai sheƙi take da ɗaukar ido. Turus na yi a gabansu muka fara kallon kallo tsakanina da su. Babu wacce ta ce da ni uffan, sai da muka ɗau lokaci mai tsawo muna haka. Daga ƙarshe Nuratu ta katse shirin namu da cewa, "Abdul, na dawo gare ka dan na san kun daɗe kuna nema na tun daga ranar da kuka dawo daga asibiti lokacin da mahaifiyarka ba ta da lafiya. To, bayan na koma gidan da nake a zaune, sai kuma na samu kiran gaggawa daga ƙasa ta Nijar akan cewa in je, mahaifina na son ganina. Don haka na wuce, ban dawo ba ta nan. Bayan na kammala abin da ake kira na yi ne a Nijar ɗin, sai kuma mahaifina ya ce na nemo mijin aure. To shine na taso tun daga Nijar na zo na faɗa ma, don kuwa ni kai nake so, ka taimaka ka so ni." Tun kafin na yi magana Bilkisu ita ma ta fara tata magana da cewa, "Abdul, aure na ya mutu saboda kai, don kuwa tun daga ranar da na ɗora idanuna a kanka na ji nan duniya kai kaɗai nake ƙauna. Hakan ya sa ko auren da aka min na kasa zama, har ta kai sai da na sa mijina Mubarak ya sake ni. To tun daga ranar da na gama idda, mahaifina ya ce ya bani nan da sati 2 akan na nemo mijin da zan aura ko kuma ya kore ni daga gidansa. Don haka Abdul, ka taimaka ka so ni, kar mahaifina ya yi fushi da ni." Tana faɗar magana ta fara shekar kuka. Na yi sauri na dubi inda Amina take a tsaye, na ga ta haɗa rai. Hakan shine ya bani tabbacin kishinta ne yake neman tashi, kuma hakan tashin hankali ne a gare ni. Wacce zan zaɓa a ciki? Nan take ƙwaƙwalwata ta fara aiki, na fara tuno abubuwan da suka yi min a rayuwa. Gaskiya cikinsu babu ta jefarwa. Na ma kasa gano wacce zan zaɓa a cikinsu. Na yi ƙunan baƙin wake, na buɗe bakina yana rawa, na ce, "Gaskiya ne, na yarda kun taimaka min taimakon da a duniyar nan babu wadda zai mun. Kuma a gaskiya idan na ce ma ba na son ku, to wallahi na yi ƙarya. To sai dai a cikin ku na rasa wacce zan zaɓa na bar wata. Don haka idan kun amince, to zan haɗa ku na aure ku ku ukun," na ce da su. "Gaskiya ni ba zan zauna da kishiya ba," na ji Amina ta faɗa tun kafin na yi magana. Sauran biyun ma suka ce, "Gaskiya ni ma ba zan iya zama da kishiya ba, don haka sai dai ka zaɓi ɗaya a cikinmu." Lokaci guda na ji wani matsanancin zafi da gumi ya fara wanke min fuska. Na dubi Nuratu da kuma Bilkisu. Na ce, "To shikenan, tunda kun ƙi amincewa da na aure ku duka, to kuwa gaskiya Amina zan aura, tunda har an sa mana ranar aure da ita. Kuma tun muna yara mahaifana da nata suka yi magana tun mahaifina yana da rai. Kun ga kuwa ai ban isa na karya alƙawari Na da na ɗaukar mata ba tun muna yara. Don haka na gode da abin alkhairin da kuka min, kuma wallahi har a naɗe ƙasa ba zan taɓa manta da ku ba. Ban yi wani mamaki ba don na ji hawaye ya fara zuba a idanuna. Don haka na yi saurin higewa gida na bar su a tsaye. A tun kafin na ƙarasa cikin gidan na ji ƙugin motocin sun fice daga unguwar da gudu. Bayan ɗan lokaci sai na leƙo don na ga ko dukansu ne suka tafi. To amma ina fitowa sai na ga Amina ta ɗora kanta a jikin motarta tana kuka. Don haka na yi saurin ƙarasawa gare ta na ce, "Amina, me ya faru?" "Abdul, ka je ka kira wasu, na amince ka aure mu duka." Bata ma gama maganar tata ba sai ga su sun dawo a lokaci guda kamar dama tafiyarsu ɗaya. Suna zuwa sai suka ce, "Abdul, mun yarda ka haɗa mu duka ka aure mu." Wani farin ciki na ji ya rufe ni. Na ɗaga hannuna sama na yi wa Allah godiya a bisa baiwar da ya bani ta samun kyawawan 'yan mata har uku. Haka muka ci gaba da soyayyarmu cikin kwanciyar hankali. Alhamdulillahi, ƙarshen littafin Alƙawarina kenan. Godiya a gare ku masoyana, haƙiƙa ina jin daɗin kasancewa da ku. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum wadda nake kawo muku, kuma wannan littafi na Abdulrahim Yusuf Bulangu ne. Na gode, ina muku fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa tare da mu a koyaushe. Na gode.